Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marigayiya, kashi na 15. Momi ta sake kamo hannuwanta duka biyun ta kalle ta suka haɗa ido, sannan ta ce kar ki damu. Kamar yadda na gaya miki ne, ranar ne kawai. Kuma ke ma ‘'yan uwanki za su zo. Duk da kin ce kada a zo da yawa, to yayaki za su zo da kamar mutum huɗu haka. Nabila kuma ta ce gobe za ta taho ta taya ki kwana zuwa lokacin da za su gama bikin. Kar ki damu, insha Allah komai zai wuce. Haka suka zauna Momi ta bata baki har zuwa yamma. Ta samu zuciyarta ta ɗan yi sanyi, amma dai bata da tabbacin ko za ta iya ɗauka. Ta dai haƙura ta ga yadda za ta kaya kamar yadda momin ta ce. Sai da yamma sannan ta shirya ta koma gidan zuciyarta cike da wasu wasi. Washe gari ‘yan uwan amarya suka zo suka yi kafi. Ba su ja fitina ba, don haka lafiya ƙalau aka rabu. Ta sa Hafsa ta miƙa musu kulolin abincin da ta bayar aka dafa musu. Da ita tunda suka shigo gidan ta haye sama, kuma har suka gama bata sako sun haɗu ba. Sun tura Hafsa ta je ta kirawo ta so ba iyaka, amma haka Hafsa take da ta ce musu saman a rufe yake. A haka suka gama kafansu suna ta rangada guda ga turare da suka baje gidan da shi. Sai da suka kusan gamawa sannan yara suka dawo daga makaranta. Nan da nan suka shige cikinsu da yake sun saba da ƙananta saboda yawan zuwa gidansu da suke. Dawowarsu daga gidan kafi ya daidai da dawowarta daga wajen lalle. A zaune ta same su a farfajiyar gidan ana ta hirarraki. Ta dubi yaya ta Ummi ta ce, yaya, har kun dawo daga kafin? Ta taɓe baki ta ce, mun dawo. Ta ɗan kalle ta da alamar tambaya ta ce, ya na ga kina wani yatsa na fuska? Komai dai ya tafi daidai ko? Salma wadda kwazin ɗinta ce ta ce, in babu laifi. Amma fa mu a ƙasa Mustapha ya nuna mana ɗaki guda biyu da falo ya ce nan ne naki, kuma a nan muka miki kafi. Sannan gidan nan ma dai 'yar mulkin uwar gidan taki bata ko bari mun haɗu ba. Ta ja ƙofa ta rufe, dan ba mu ko isa ta sako mu gaisa ba. Ta dai aiko mana da kulolin abinci kamar wasu mayunwata. Ta zumbura baki ta ce ban gane a ƙasa ya baku ɗaki ba. Ai ni sama muka yi da shi, kuma ya amsa min a haka. To ai kuwa bai dai isa ba, dan Hajiya babba ta haye sama, ba ta ko sakowa idan ba ta ba baƙo muhimmanci ba. Nan da nan idananta ya kawo ƙwalla, ta miƙe ta ɗaga waya ta nufi cikin gida. Ba tare da ɓata lokaci ba yaya Ummi ta miƙe ta bi bayanta. A ɗaki ta same ta har ta lalubo lambar Mustapha za ta buga. Ta dafe waya ta ce ba sai kin kirawo shi ba. Domin ƙarya kawai zai muke sake ɓata miki rai. Alamu dai sun nuna ita ce mai gidan. Kada ma ki ɗaga hankalinki akan wannan magana, balle ki hana ku morar satin amarcin ku. Dan in kika hana muku wannan kwanaki, to kin yi mata alfarma, dan ita za ta so haka. Ko da ma kun yi magana da shi ɗin, ki nuna masa babu komai. Ta kalle ta tana zumbura baki, ta ce yaya babu komai fa kika ce. Ai ba haka muka yi da shi ba. Tun lokacin da ya sayi gidan fa muka je da shi. Na ce sama nake so kuma ya amince. Shi ne zai kuma wani canza magana? Da ya murmushi ta ce kika san me aka yi masa ya canza? Wannan mata duk da ban ganta ba, amma na san a shirye take. Idan ba mu dage ba zuwa zaki ki zama 'yar kallo, dan da alama tana shimfiɗa mulki yadda ranta yake so. To yanzu ya zan yi? Da ya murmushi, kada ki damu, zan yi magana da inna. Dama kin ga tunda aka fara magana bikin nan take ta faman neman miki taimako. Kin ga yanzu sai a mayar da hankali a yi aikin da zaki haɗa kan gidan ki mallake, a sauke miki ita daga benen, kuma a cire ta daga zuciyarsa gaba ɗaya. Anti dama fa bata zuciyarsa gaskiya, dan gaskiya haƙuri kawai yake yi da ita, ba tun yau ba. Da bakinsa yake gaya min babu ragowar ƙaunarta a zuciyarsa. Ke rabu da shi, namiji munafiki ne. Za dai mai maganinsa, tunda mun ga kamun ludayinta. Ta katse ta tana yarfe hannuwa. Ranar ɗaurin aure tunda sassafe baki suka fara zuwa gidan. Zuwan nasu ma sai ya fi mata sauƙi, dan da ya bata damar ta baro Mustapha a sama ta taho wajen bakin. Ba ma za ta iya tsayawa inda yake ba, yana ta faman walwala yana kaiwa da kawowa yana kwalliya. Sai ta ga kamar yana yi ne don ya bata haushi. Da haka ta ji daɗi sosai da aka ci mata ya ji da ta zo da mutane. Dan ta sako suka gaisa, ta buɗe musu ɗakin baƙi, dan da dama a ɗaya falon suka sauka, wanda ba na amarya ba. Sosai ya ji da ta so su hau sama, amma sam Khadija ta ƙi bata fuska. Da haka suka haƙura suka baje zugarsa a nan ƙasan. Duk wani abu da suke buƙata na cefane sun taho da shi da manyan tukwanensu. Shi kansa Mustapha bai san a nan za su yi girkin ba, da ya biya an girka musu, don baya son a ɓata gidan. Amma haka yana ji yana gani kafin ma ya sako an sauke kayan aiki, an hau ƙoƙarin hura wuta. A cewar ya ji da sun bayar a yi musu tuwon shinkafa da masa da shinkafa, amma masu yin miyar su bata daɗi, don haka za su yi tasu miyar. Nan da nan ya ja mota sai fice daga gidan suka tafi ɗaurin aure.
Tunda Mustapha ya fita ta ɗauki Hamad ta haye sama. Suka zauna da Nabila wadda dama ko sakuwa ba ta yi ba balle ta ga kalarsu. Hafsa mai aikinta da ita ta zauna dole aka yi komai da ita. Sannan ga su Afaf wanda tuni suka shiga cikin dangi ana ta rawar kai. Can kusan la'asar sai yaya mama suka zo ita da cousins ɗinsu mutum biyu da kuma ƙannen momi su biyu. Bayan sun gaisa da yaji da a falo ɗin ƙasa kai tsaye suka haye sama. Ba su daɗe da hawa ba kuma Hajiya mahaifiyar Mustapha ita ma ta iso da tata zugar. Nan da nan gida ya cika ana ta kaiwa da kawowa. Bayan an gaggaisa Hajiya ta dubi yaji da ta ce wai ina Khadijan ne? Ban ganta ba. Inna Ramla ta yi sauri ta amsa kafin yaji ta ce wani abu. A'a suna saman benen nan fa ita da ƴan uwanta. Benen da ƴan gidan nan ma ban ga suna hawa ba. Tunda duk ga suna a tare da mu. Da sake duban yaji da ta ce ban gane tana sama ba. Da taɓe baki, to haka muka gani, tana saman ita da ƴan uwanta. Kafin ta ce wani abu Khadija ta sauko falon da sallamar ta. Shukura ce ta hau ta gaya mata zuwan Hajiya, shine ta yi sauri ta sauko saboda kada ta yi laifi. Ta ratsa mutanen har gaban Hajiya ta tsuguna ta gaida ta cikin girmamawa, sannan ta mata Allah ya sanya alkhairi. Ta dubi mutanen da suka gaggaisa tana kama sunan wanda ta sani. Har ta miƙe Hajiya ta ce ina mamun naki, bata zo ba? Eh, bata zo ba. Sai yaya mama ne kawai suka zo. To madalla. Ta miƙe ta fice tsakar gida suka gaggaisa da mutanen da ke zazzaune. Ta kalli wajen da sai yaji da suke yin aikinsu yadda ya kaca-kaca ta ɗauke kai. Har ta juya za ta koma ciki Habib ya turo gate ya shigo. Daga inda yake kira sunanta. Anti! Ta tsaya ta jiyo. Yaya Habib, ina ka shiga ne tun ɗazu Shukura take neman ka? Ina na anti, wajen abokina na je. Yanzu ma wallahi yunwa nake ji. Abinci zaki bamu. To ai anti Jidda zaka yi magana, ga abincin nan an dafa. Ya shafa kai na ce anti, ai na gaya mata, tuwo ne fa da masa. Ni dai dan Allah ki bani abinci. Ta yi dariya dan ta san tabbas Habib baya cin tuwo da masa da ma abincin gargajiya da yawa. To ka je sama wajen anti Nabila sai ta zuba maka. Har ya wuce ce ni da abokaina anti. Eh ka gaya mata ko ku nawa ne. Bai jima da haihuwa ba ita ma ta bi bayansa. Kafin ta je ya ɗauko flax, Nabila ta zuba masa shinkafa da kaza, ga coleslaw da sauce ɗin dankalin bature wanda a ɗin nan saman suka dafa, tunda ba su da yawa. Ya ɗauko kwanuka ya sauko ya fice. Haka aka yi ta hada-hada ana kaiwa da kawowa. Sai dai zuwan Hajiya ya sa babu yadda Khadija za ta yi, dole ta zauna a ƙasa a yi da ita. Da haka yaya mama da kuma anti Innani suka sauko suka gaida Hajiya, sannan su ma suka zauna don su taya ta zama. Bin mutane kawai take yi da kallo zuciyarta na ƙuna. Ji take a ranta kamar da za a buɗe zuciyarta to da za a tara tana tururi saboda zafin da take ji. Fuskokinsa take kallo ɗaya bayan ɗaya, musamman Hajiya wadda ake taiwa Allah ya sanya alkhairi ana barka da arziki, tana amsa kamar wadda aka yi bishara da kujerar Makka. Haka ta ci gaba da zama a cikinsa tana jin kamar ta ruga da gudu. Sai dai lokaci zuwa lokaci takan tashi kamar mai duba wani abu ta haye sama. Idan ta ja numfashi ta share kwalla sai ta dawo. Haka suka yi ta yi har gefen magariba. Abokan ango suka zo da motoci suka ɗebi 'yan ɗauko amarya, sannan suka tafi ɗauko amarya. Har ta yi sallar magariba zuciyarta tana dukan uku uku. Ta rasa ma abin da yake ɓata mata rai. Tabbas tana kishi, amma ta fi tsoron rashin adalcin da take ji a jikinta Mustapha zai shimfiɗa. Amma tana addu'a, kuma ba za ta fasa ba, don ta san tabbas Allah ne gatanta. Wajen ƙarfe 8:30 na dare aka shigo da amarya, nan da nan gida ya hau guda mata na ta shewa. A lokaci guda kuma bugun zuciyar Khadija ya ƙaru. Tana zaune akan kafet kusa da Hajiya. Dusiya ji da suka miƙe suna tarba amarya. Aka buɗa waɗanda suka riƙo amarya suka ƙarasa gaban Hajiya, wadda take hakimce akan three-seater. Aka zauna da amarya a gaban Hajiya, mata suka ci gaba da zabga guda. Sai da hayaniya ta lafa sannan aka gaisa da masu kawo amarya. Suka miƙa ta hannun Hajiya, Hajiya ta ce, "Masha Allah, Allah ya sa wannan aure har aljanna. Wannan ai ‘yar uwarta za a ba ita ba ni ba. Ina Khadijan ne? Da fa tana nan zaune kusa da ni." Wadda take zaune kusa da Khadija ta ce, "Ga ta nan fa." Mutane ne suka zauna a gabanta suka kare ta da aka shigo da amarya. Nan da nan aka buɗa. Hajiya ta miƙa hannu yayin da Khadija ta matso tana cewa, "Zo Khadija, ga ƙanwarki nan an kawo miki." Ta sunkuya da kanta tana duban cinyarta domin tana tsoron kada idanuwanta su bada ita ta hanyar tunkuɗo hawayenta a daidai wannan lokacin. Hajiya ta kama hannunta sannan ta kamo hannun Naja ta ɗora Ta haɗa da nata ta riƙe tana kallon Khadijan tana faɗin, ga amarya nan, ga ƙanwarki nan, ki riƙe ta amana, ku zauna lafiya, ku kuma samarwa da mijinku nutsuwa, Allah ya haɗa kawunanku. Mutane suka kaure da amshi amin amin. Wata cikin iyayen amarya ta karɓe ta ci gaba da faɗin, eh, ga ta nan dai amana. A yi haƙuri uwar gida sarautar mata, ku zauna cikin aminci domin Allah, kayan Allah na annabi ne. Aka sake kaurewa da guda. So take ta zame hannunta, amma Hajiya bata ba su dama ba. Bugun zuciyarta ya ƙara sauri yayin da take jin hannunta kamar ta riƙe wuta. Ƙoƙari take ta dafe bakinta saboda kada abin da yake zuciyarta ya fito. Amana. Ita za a ba amanar matan Mustapha? Ina ruwanta da ita? Ko sun yi mantuwa ne? Shi da ya ga zai iya da amanar ya ɗau gammo ya ɗauka. Don me za su ce ita aka ba amana? Tabbas wannan amana ce da ba za ta karɓa ba, kuma ba za ta taɓa iya karɓa ba. Sai da aka gama addu'o'i sannan Hajiya ta saki hannuwansu. Cikin dabara Khadija ta faki ido ta goge ƙwallon da ta taru a kurmin idonta. Ba daɗewa kuma aka fara miƙewa, aka kama hannun amarya aka nufi ɗakinta. A haka ne Khadija ta samu ta sulale ta haye sama, yayin da su kuma matan suka bi bayan amarya. Haka ta koma cikin siyaye mama ta ci gaba da dagewa, su kuma suna ta bata baki da nasiha. Wajen ƙarfe 9 gayya ta fara watsewa, aka kira wata ta yi sallama da Hajiya. Ba daɗewa kuma su ma siyaye mama suka yi mata sallama suka bata ita da Nabila. Tana zaune a gefen gado tana jiyo yara har wajen ƙarfe 11 na dare suka hawo sama. Gaba ɗayansu sai da suka leƙa ɗakinta suka yi mata sai da safe, amma ban da Afaf. Suka wuce ɗakinsu inda suke kwana tare da Hafsa. Ba su daɗe ba kuma Nabila ta fito daga ɗakin baƙin da yake sama, ta turo ƙofar ɗakin a hankali ta shiga. Ta wuce Khadijan a gefen gado, ta zagaya ta kwantar da Hamad a gefe ta lulluɓe shi. Ta zagayo ta zauna a kusa da Khadijan, amma bata motsa ba, kamar ma bata san an zauna a kusa da ita ba. Ta miƙa hannu ta dafa nata hannun da yake kan cinyarta, tana kallon fuskarta tana faɗin, "Yaya Khadija, ga Hamad ɗin fa na kwantar miki da shi." Ta kalle ta suka haɗa ido. Ba tare da ta ce komai ba ta sake kawar da idonta saboda ta tokare hawayen da suke neman ƙwace mata. Nabila ta ɗan matsa hannunta tana cewa, "Yaya Khadija." Kafin ta ce wani abu hawaye suka fara bin idonta. Gaba ɗaya ta sake su saboda yadda take faman riƙe su tana jin kamar an ɗora mata da kuma wani kaya ne mai nauyi. Sai kawai ta faɗa jikin Nabila wadda ta rungume ta gaba ɗaya suka sa kuka. Ita Nabila auren ma gaba ɗaya ya ƙara bata tsoro. Kuma ta tabbatar ko da wani lokaci za a iya ɗaura nata auren. Dan da ba dan Ahmad ya tafi UK ƙaro karatu ba, da tuni ta shekara a ɗaki. Ita kuma Khadija gaba ɗaya komai nata ya tsaya. Tana dai fatan Allah ya sa Mustapha ya zama mai adalci. A hankali suka fara lafawa, Khadija ta zare jikinta ta kalli Nabila. Suna haɗa ido kuma suka tuntsire da dariya duk da hawayen da suke fuskokinsu. Suka riƙe hannun juna suna murmushi. Khadija ta dube ta tace, "Sorry." Ita ma murmushi ta mata tana cewa, "It's okay. You will be fine insha Allah. Komai zai wuce kamar ba a yi ba." Murmushi ta sake mayar mata sannan ta ce, "Ki je ki kwanta. Na san yanzu abbansu zai shigo." Ta sake rungumata sannan ta yi mata sallama ta fice ta rufe mata ƙofa. Ba tare da ɓata lokaci ba ta miƙe ta shiga banɗaki inda ta yi wanka sannan ta fito da alaula. Ta shirya ta sa kayan baccinta sannan ta kabbara sallar isha. A nan ya shigo ya same ta tana zaune akan dadduma tana gyangyaɗi. Kallo ɗaya ta yi masa ta ji zuciyarta ta sake koma cikin damuwa da ta fita da. Sai wani faman yage baki yake yana muzurai a lokaci guda. A sanin da ta yi masa ta san murna ce da ɗoki yake na amarya, kuma yana ƙoƙarin tabbatarwa ita ɗin bata kawo masa cikas ba. Nan da nan ta danne duk wata damuwa da ke ranta, ta ƙaƙalo murmushi ta yi masa sannu da zuwa. A tsaye ya amsa, ya mata ban gajiyar biki sannan ce, "Ni bari in je. Na ga ke ma bacci kike ji. In ya so da safe na shigo da ƙanwar taki ku gaisa." To Allah ya kai mu. Ya juya ya fice rufo mata ƙofa. Ta ji daɗi sosai da ya sanar da ita ba zai shigo da matarsa a wannan daren ba, domin gaba ɗaya a gajiye take. Ba jikinta ba, har ruhinta ma ji take ya gaji. Fatan ta kawai waɗannan kwanakin su wuce, ko kuma ma ta farka ta ga mafarki take. Ta ga rayuwarsa ta dawo kamar yadda take a farkon aurensu. Ko da yake a farkon auren ma babu wani abin kirki da za ta ɗora, kamar dai gara ma ta ce rayuwarsu ta dawo yadda ake kafin aure. Sai da bacci ya fara ɗibanta sannan ta tashi ta kwanta akan gado ta kashe fitila. Cike da ɗoki ya shiga ɗakin amaryarsa riƙe da ledarsa ta kayan ciye-ciye. Yana zaune a can ƙurya gado, ko da a ce ta amsa sallamarsa to shi dai bai ji ba. Amma ya riga ya san yadda amare suke.
Har inda take ƙarasa ya same ta bayan da ya ajiye leda hannunsa akan madubi. Ga mamakinsa, bayan ya ɗaga fuskarta, kuka take sosai da hawaye, kamar wadda aka yi wa auren dole. Da haka nan take shiga aikin lallashi, sai da suka kusan minti 30 sannan ya samu ta goge hawayenta ta saurare shi. Wai me faru ne kike ta faman kuka haka? Sai ka ce wadda aka yi wa auren dole. Ta ɓalla masa harara ta ɗauke kai, sannan ta ce, ni da ka kawo na zaɓi ɗakin da nake so a sama kusa da naka, shi ne za a kawo na ajiye na ana? Ka sa ina nema na yi musu da masu kawo ni. Ya yi murmushin yaƙe ya sake kamo hannunta wanda ta riga ta fusge yana cewa, haba ke kuwa. Ai na zata da suka zo kafi sun gaya miki. Ta zumbura baki. Ni babu wanda ya gaya min. Sai da aka kawo ni kawai na ga an ajiye ni a ƙofar gida. Kamar wata wadda ba a so zuwanta ba. Nan ya shiga faman bata haƙuri da bayani tana ta wani fufuzga har da ya samu ta sako. Ta kalle shi ta ce, amma gaskiya ni fa ba zan zauna a nan ba. Matarka da yaranka da kai kuna sama? Kenan duk ranar da ba kwana na ba ni kaɗai ce a ƙasa? Bakin ƙofa. Gaskiya wannan tsarin bai mun ba. Ko dai a bani sama ko kuma gaskiya ka nema min wani gidan. Wannan ai duk wanda ma ya zo ya san matsayina. Ya ƙara matsawa ya janyo ta jikinsa. Kin ga, kada wannan ya dame ki. Ko da ban kama wani gidan ba za ki iya komawa sama. In ya so ko ni sai na dawo ƙasa, ko kuma gaba ɗaya sai ku zaman ku a sama. Ni dai ba haka na ce ba, amma gaskiya ka cika min alƙawari. Dan ni ba zan yarda wata tana sama ni kuma ina ƙasa ba. Haka ya ta lallaɓa ta har ya samu ta amince masa. Ya tattara masa kayansa suka wuce sama ɗakinsa, wanda da farko ta so ta ƙi zuwa, sai kuma ta tana gara ita ma ta hau sama, ta ga yadda Khadijan za ta yi. Da yake dama Hamad bai saba barin ta baccin safe ba, yau ɗin matan wajen ƙarfe 6 ya tashe su. Bata buɗe ɗakin ba sai da ta yi wanka, shi ma ta shirya shi. Ta riga ta ji motsinsu tun dare, don haka ta san a ɗakin Mustapha suka kwana. Tana fitowa ta taso Hafsa suka shiga kicin. Ya siyo biredi kamar yadda ya saba duk dare, don haka nan da nan ta soya kowa kwai, ta haɗa kayan shayi tsaf ta ba Hafsa ta sako da shi ƙasa. Kafin ƙarfe 8 ta jera komai da suke buƙata ita da yara na kayan karin kumallo a falon ƙasa. Tana shirin hauwa bene Hafsa ta biyo ta da wayarta ta miƙa mata. Tana duba ta ga Baffa ne. Bayan sun gaisa ya ƙare mata nasiha, sannan ya ce nan da awa 1 Nabila ta shirya, Ahmad zai zo ya ɗauke ta. Bata ji wata damuwa ba saboda dama ta san halin Baffa. Ba tare da ɓata lokaci ba ta taso Nabila ta sanar da ita. Nan da nan ta haɗa kayanta don ko wanka cewa ta ma idan ta je gida ta yi abinta. Haka ma karin cewa ta idan ta je gida ta ci ƙosai, don ta tabbatar yau Lahadi ƙosai momi za ta yi. Wajen ƙarfe 9 suna zaune a dining table ita da yara, in banda Afa wadda bata tashi ba ko kuma bata fito daga ɗakinsu ba. Karin kumallo suke suna ta hirarrakinsu, Shukura sai labari take ba su suna dariya gaba ɗaya. Da sallama ya sako daga benen, ya ƙarasa tebul ɗin yana cewa, a'a, ni ina ce ina neman ki a ɗakin ki, ashe kina nan ke da yara kuna ta jin daɗin ku? Ta yi murmushi ta kawar da kai, ita da yaran duka suka gaishe shi. Bayan ya amsa ya dube ta ce, idan kun gama cin abincin ki zo ki bani na breakfast ɗin ni da ƙanwarki. Ta yi murmushin yaƙe ta ce, da yake mu ma biredi da shayi kawai muka sha ba wani abu ba. Amma dama na ga biredin da yawa ka siyo, gashi can mun bar muku guda ɗaya, ka ɗauka ka haye muku saman da shi. Ko a nan za ku karya? Ya kalle ta da ɗan mamaki ya cije leɓe don baya son ya ja zancen a gaban yara. Ya ce, idan kin gama dai kya hawo da shi. Ok, ta amsa ta ci gaba da cin abincinta. Sai da suka gama cin abincinsa tsaf, sannan ta ɗauki biredin ta haye sama. Tana shiga ba kowa a falon, da haka ta ƙarasa kan dining ta aje biredin ta shige ɗakinta. Kamar tare suka shiga ɗakin, don ko zama ba ta yi ba ya shigo ya tura ƙofa. Yana daga tsaye a jikin ƙofa ya ce, waya na ganki a nan? Ina karin kumallon namu ni da ƙanwarki. Ta ƙarasa ta zauna akan gado ta jingina, ta miƙe ƙafarta tana faɗin, oh, ai ga biredin can na aje muku. Ko akwai wani abun ne? Da mamaki ya ce, ai na zata zaki ɗan dafa mana wani abu. Ko dan saboda ganin ga baƙuwa kin kwana da ita a gida. Bata san lokacin da dariya ta ƙwace mata ba. Haka kawai magana tashi sai ta bata dariya, musamman da ta kalle shi kuma yana cewa wai kin kwana da baƙuwa. Ta ɗan gintse tana ƙoƙarin sai ta fuskarta, sannan ta ce, na kwana da baƙuwa ko dai ka kwana da ita? Tea da bread muka ci fa, kuma gashi can na ajiye mata ita baƙuwar tawa. Ina ga kamar ai dafa ruwan zafi bai kamata ya zama matsala ba ga wanda aka ba biredi ko? Ya ɓata rai saboda kwata-kwata bai zaton haka ba. A iya saninsa sai sun kwana 7 da amarya Khadija tana musu girki, sannan sai a raba kwana, amma gashi tana nema ta kawo masa raini.
Ba fa na sa raini Khadija. Duk wanda ya ƙara aure matarsa ta gida ita take yi wa amarya girki, har sai ta kwana 7. Amma zan zo ina magana kina wani man zancen banza? Ai ko ba zawara na aura kin san ya kamata ki mata abinci na kwanaki 3, balle budurwa. Ta kalle shi ta kawar da kai. Babu yadda za a yi wa Naja girki, sai dai duk abin da zai yi yayi. Ta tsani Naja, ta tsani jin sunanta. Wataƙila da a ce ya biyo ta hanyar da ta dace wajen sanar da ita zai ƙara aure da wadda zai aura, da haushin da take ji bai kai haka ba. Amma gaskiya babu abin da zai sa ta yi wata Naja girki. Ya auro matar tasa ya gama more kwanan amarci, sannan ita kuma bayan bacci da bata yi cikin nutsuwa ba, kuma ita yake so ta tashi da sassafe ta haɗa masa abin kari na warware gajiya? Bata taɓa ganin raina hankali irin wannan ba. Ta ɓata rai sannan ta ce ba a biya mana wannan hadisin a Islamiyya ba gaskiya. Mamaki ya kama shi, ya buɗe baki amma sai ya rasa abin da zai gaya mata. Yana kallo ta zame ta gyara kwanciyarta ta juya masa baya. Bai shirya wannan mahaukacin taurin kan nata ba, wanda idan ta fara shi kowa a garin sai ya ji. Ya ɗan tausa murya ce ba na son wasa Khadija. Dan Allah ki tashi ki samar wa yarinyar na abinci. Next week ai za ku raba girkin. Kowa ta dinga yin nata. Amma for now ki tashi ki ba mu abin kari. Ta sake gyara kwanciyarta ba tare da ta ce masa komai ba. Ya kalli ƙasa yana jijjiga kai don ya san ta gama magana. Takaici ya kama shi. To yanzu ya za a yi tana amarya ya bata biredi, ruwan zafi ma a ce sai ta dafa. Haka ya fice daga ɗakin yana wasuwasi. Yana fita ta jiyo ta harari ƙofar kamar yana wajen, ta ja dogon tsaki ta ce ɗan raina hankali. Tabɗija. Gaskiya wannan Mustapha an yi ɗan son zuciya. Ko da yake, Khadijan ce daidai da shi. Mu je zuwa dai. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.